Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu na baya, idan ba ku manta ba, za ku ga na tsaya da bayani ne akan Insme, wanda dama already a bidiyo na ɗaya na riga da na yi muku bayani akan cewa shi wannan Insme ɗin ina so na yi cikakken bayani da yanda ake rijista, da yanda kuma ake saka musu kuɗi, da yanda ake wasu sete-sete, da yanda ake canje-canje na wasu abubuwa. To a bidiyo na baya, idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na ɗaya na ya nuna muku yanda ake yin rijista na wannan abu, sannan na nuna muku yanayin package ɗin da kuma adadin abin da ake samu da kuma adadin mission da ake yi a rana, wanda idan ka yi na dubu kaza za ka yi mission kaza ne a rana, a bidiyo na farko kenan. Wanda a bidiyo na biyu kuma, idan ba ku manta ba, za ku ga na nuna muku yanda ake ma saka kuɗi, ya ake saka kuɗi, sannan wasu hanyoyi ake bi a saka wannan kuɗin, sannan in an riga an saka kuɗi, an saka su daga banki, ya za a yi a zo a yi wannan a sai wannan abu, sannan idan aka bi ta hanya kaza me za ta bayar, sannan idan aka bi ta hanyar transfer kuma bayan kuɗin sun zo balance ɗinka, ta ya za a yi ma har ka je ka sai wannan abu. A bidiyo na biyu kenan, wanda shine a takaitaccen bayani da na yi a wannan bidiyo. Wanda a wannan bidiyo na uku kuma, insha Allah, ina so na nuna muku ta ya ma ake saita wasu, ake wasu sete-sete. Kamar misali, password ɗinka, ka riga da ka sa password, kana so ka canza shi, sannan ta ya za ka saita withdrawal password da dai wasu sete-sete. Wanda a baya na riga da na faɗa muku cewa dama a bidiyo na ɗaya na riga na faɗa muku cewa zan iya yin bidiyo akan wannan Insme ɗin, wanda aƙalla bidiyo biyar ko uku ko huɗu, wanda zai in ya kasance ma dole zai iya fin ma haka, kasancewar akwai abubuwa ana ɗan upgrading na abubuwa, wanda son samu idan suka yi upgrading suka canza wasu abubuwa, a zo a yi muku bidiyo a nuna muku yadda gabatar da wannan abu. To kai tsaye dai kan cika ku da surutu, kai tsaye mu je gabatar da shi wannan abu. Da kamar yanzu misali, idan ka riga da ka shigo cikin wannan Insme ɗin naka, to abu na farko da zan nuna muku shine zaka yo ƙasa ne, zaka zo nan wajen, gashi nan. Kamar yanzu misali, za a zo nan wajen information ɗin, zaka taɓa shi, wanda idan ka taɓa shi za ka ga daga nan wajen, kamar yanzu misali sai ya kasance ina so da na yi rijista da wannan abun, ina so kuma to wani banki nake so na riƙa withdraw na wannan kuɗin na zuwa shi. Ma'ana ina da banki, ina so na riƙa tura wannan kuɗin ciki. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan inda aka sa bank card ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa shi za ka zo nan wajen inda aka sa select bank ɗin nan. Kamar yanzu misali za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, za ka zo ka zaɓi bankinka. Kamar yanzu misali ina da wannan First Bank, zan zaɓe shi kamar haka. Za a zo nan wajen inda aka sa your name ɗin nan, ma'ana sunanka da kake amfani da shi a wannan bankin. Kamar yanzu misali na zo zan tura ma kuɗi, sai na tambaye ka wani banki ne, sai ka ce min ai First Bank ne da kai. Zan tambaye ka wani suna zan gani, ma'ana wani suna kake amfani da shi a wannan bankin, za ka saka shi a nan wajen. Kamar ni yanzu misali, bari na gwada muku, na taɓa sunan wannan channel ɗin. Misali gashi, idan kun lura za ku ga na sa Muhammad Rabi Tech a wajen, ma'ana ku ƙaddara shine sunan wannan da nake amfani da shi a wannan First Bank ɗin nan. To abu na gaba shine inda aka sa bank card ɗin nan, shi kuma za ku ga an sa "Please enter the bank card account number", ma'ana za ka sa account number ka ne wanda na wannan bankin. Misali ka zaɓi bankin ka First Bank, sunan da kake amfani da shi a wannan bankin gashi Muhammad Rabi Tech, ni da na zaɓa. Nan kuma za ka sa account number ka a wannan wajen. To kasancewar ni so nake na nuna muku dama, ba wai so nake na yi ba, shine kamar yanzu misali a ƙaddara wannan shine account number na, misali kamar haka. To ka ƙaddara haka, shi wannan shine account number. To abin da za ka yi idan ka gama wannan abun, za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa submit ɗin nan. Idan ka yi submit, zai nuno ma cewa ya yi successfully idan har ka sa wannan abubuwan ne. To kun gani, za ku ga gashi nan ya hau, za ku ga gashi nan abin da na sa misali yanzu ya hau. To abin da za ka yi, za ka yi baya ne.
Idan har za ka saita wannan bayanan na bankin naka, kana so ka ɗora su, shine za ka taɓa nan wajen. To abu na gaba kuma da zan nuna muku shine, kamar yanzu misali tunda ka riga ka saita shi wannan bank card ɗin, kamar yanzu misali tunda ka riga ka saita, ka sa information ɗinka na banki, ma'ana ka sa sunanka da sunan bankinka da account number ka. To abu na gaba kuma, misali tunda ka riga ka sa, zan nuna muku set withdrawal password. Ma'ana idan tunda na riga na saita wannan, to idan kuma zan cire kuɗin akwai password da suke buƙata, domin hakan ne zai tabbatar musu da cewa ni ne mai account ɗin nake so na cire wannan kuɗin, ma'ana na yi transfer su daga cikin wannan wallet ɗina na Insme zuwa banki na. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan set withdrawal password, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to a nan "Please enter the current withdrawal password." To a nan wajen abin da za ka yi shine, ƙoƙarin da za ka yi, za ka yi selecting na, za ka sa login password ɗinka, ma'ana password ɗin da kake shigowa shi wannan account ɗin na Insme, za ka zo ka taɓa shi a nan wajen. To daga nan wajen inda aka sa enter, gashi nan "Please enter a new password", za ka selecting na password ɗin da kake so ka sa. Idan ka ga dama za ka iya sa login password ɗinka, za ka iya sa shi a sama, ka maimaita shi a nan, ka ƙara maimaita shi a nan wajen. Idan kuma ka ga dama za ka iya sa login password ɗinka a sama, sai ka sa password ɗin da kake so. Ma'ana login password ɗinka idan za ka shigo Insme, password ɗin da za ka sa daban ka shigo ciki. Sannan idan za ka cire kuɗi, password ɗin da za ka sa daban. Idan ka ga dama kuma za ka iya mai da su duk iri ɗaya, duk password ɗaya. Kamar ni yanzu misali na sa login password ɗina a can nan kawai, bari ku ga, bari na sa 126 kawai, shi nake so ya kasance a matsayin login password ɗina. Kamar yanzu misali nan, shi nan. To idan ka gama za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa submit ɗin nan, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka ga gashi nan ya hau, ma'ana shi 126 shine password ɗina wanda nake so na idan na je zan cire kuɗi zan sa su a nan wajen. To abu na gaba kuma da zan nuna muku shine, to na gama saite-saite, ya za in yi transfer? Kasancewar ma duk da ma na riga ma ban ma nuna muku yadda ake mission ɗin ba, to amma ina sa ran Allah da a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda har ake gudanar da shi wannan mission ɗin. To abin da za ka yi idan kana so ka yi transfer na wannan kuɗin, za ka zo ka taɓa nan wajen. Kamar yanzu misali, to abin da za ka yi, za ka ga transfer nan, ga sign up, ga withdraw. To transfer daga wallet ɗinka na wannan abun zuwa wani wallet ɗin. To kai kuma so kake ka tura su banki, to kaga babu ruwanka da taɓa transfer, sai dai ka zo ka taɓa withdraw. Amma idan ya kasance wani kake so ka tura wannan kuɗin daga wallet ɗinka na shi wannan Insme ɗin kake so ka tura masa zuwa wallet ɗinsa na Insme, to sai dai kuma wani abu da ban faɗa muku ba, duk kuɗin da aka yi transfer ɗinsu, ma'ana daga wallet na Insme aka tura su zuwa wallet na Insme, wani wallet ɗin na Insme, to zai kasance wannan kuɗin da aka yi transfer daga wallet to wallet, to ba za su taɓa komawa banki ba. Ma'ana sai dai su wannan kuɗin da aka yi transfer dole sai dai a sai package da su, ma'ana sai dai a yi upgrade. Kamar yanzu misali kai sai ka zo baka da, ka zo misali kai sabo ne yanzu kai rijista kake so ka yi upgrading, to zan iya ma transfer daga wallet ɗina zuwa naka wallet ɗin. To kaga dama kai already ka zo ne domin ka yi upgrade, to kaga idan na sama kuɗin kawai sai a sai package. To amma in ya kasance fa ba upgrading mutum yake so ya yi ba, to kada ka taɓa transfer, kada ka taɓa transfer, kada ka taɓa nan wajen da aka sa transfer, kada ka yi transfer, domin idan ka yi dole sai dai a sai package da su. To kai kuma idan banki kake son ka mai da su, za ka zo ka taɓa nan withdraw ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. To idan ka taɓa shi, gashi nan za ka zo za ka ga nan wajen gashi nan amount, ma'ana nawa kake so ka tura zuwa bankin nan naka. Kamar ni yanzu misali sai ya kasance bari na sa naira dubu, misali 2,800 nake so na tura zuwa banki na. To already dama na nuna muku yadda ake saita withdrawal password. Za ka zo wannan 126 ɗin da na sa, zan zo na taɓa su a nan wajen inda aka sa password ɗin nan, gashi nan 126, zan taɓa su, wanda idan na taɓa su zan zo in taɓa nan submit, wanda idan na taɓa submit, dama already a baya na riga na nuna muku yadda ake saita shi wannan banki, ma'ana yadda za ka sa information ɗinka, za ka sa Za ka yi selecting na bankinka. Idan ka yi selecting, misali kana da First Bank ko GT ko wane ne, idan ka zaɓe shi, za ka saka sunanka da kake amfani da shi a wannan bankin, wanda idan kai haka za ka sa account number daga ƙarshe. To already ka riga da ka seta su, to sun yi saving a wannan wajen. To kaga idan ka zo nan wajen, abin da ake buƙata ka sa amount, ma'ana ka sa adadin wannan kuɗin da za ka yi wannan withdraw ɗin, wanda daga ƙarshe idan ka sa kuɗin, daga ƙarshe abin da za ka yi, za ka zo ka sa password ɗinka shi ma, wanda na riga na nuna muku yadda ake saita wannan password ɗin, wanda idan ka yi shi, to abu na gaba da za ka yi, za ka taɓa submit. Ma'ana idan ka yi ka tura kuɗinka, to insha Allah idan ka jira zuwa wani ɗan lokaci, za a ga wannan kuɗin naka sun faɗo, za a ji alert, za a ga wannan kuɗin naka sun faɗo daga wallet na Insme, sun ka turo su dama zuwa bankinka. To wannan su ne hanyoyin da za ka bi ka saita, ka ɗora a bankinka akan shi wannan account na Insme. Sannan ita ce hanyar da za ka bi, misali idan ka ɗora account ɗinka na bankinka, ka ɗora shi, ka saita komai, ka sa information ɗinka. Na nuna muku yadda ake saita withdrawal password akan wannan abun. Sannan na nuna muku yadda ake transfer daga wallet zuwa wallet, ma'ana daga wannan wallet ɗin ga hanyar da za ka bi idan mutum ya zo zai upgrade, ga hanyar da za ka bi daga wallet ɗinka ka tura masa zuwa wallet ɗinsa. Sannan na nuna muku yadda za ka bi daga wallet ɗinka na Insme ka tura su zuwa bankinka. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora.